Ana ci gaba da jin ƙarar harbe-harben manyan bindigogi a tsakiyar Goma na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ɗaya daga cikin jihohin Indiya ta amince da sabon kundin tsarin iyali da musulmin ƙasar ke adawa da shi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta cima matsaya kan tsawaita takunkuman karya tattalin arziki da ta ƙaƙaba wa Rasha. Harbe-harben manyan bindigogi na ci gaba da wakana tsakiyar Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kwana guda bayan da mayaƙan ƙungiyar tawaye ta M23 da ke da goyon bayan Rwanda suka ƙwace birnin a hannun dakarun gwamnati. 'Yan jarida na kamfanin dillancin labaran AFP suka ce sun ji ƙarar fashewar manyan bama-bamai, amma kakakin gwamnatin ƙasar Patrick Muyaya a wata sanarwa da ya wallafa a kafar X ya ce fadar mulki ta Kinshasa na ci gaba da aiki don gujewa kashe-kashe da asarar rayuka. Wannan rincabewar fada da taɓarɓarewar harkokin diplomasiya tsakanin Congo da Rwanda ya sa gwamnatin Kenya yin kiran taro cikin wato tsakanin shugaba Tshisekedi da shugaba Paul Kagame na Rwanda cikin kwanaki 2 don gano bakin zaren warware rikicin da aka kwashe sama da shekaru 3 ana yi. Fadar mulki ta Kinshasa ta zargi Rwanda da son ƙwace arzikinta na ƙarƙashin ƙasa da ke kan iyaka, zargin da Kigali ta musanta. Ƙungiyar ba da agaji ta ƙasa da ƙasa ta Red Cross ta yi Allah wadai da ƙaruwar hare-hare akan ababen more rayuwa na ƙasar Sudan, lamarin da ke haifar da cikas ga aikin samar da ruwa da wutan lantarki ga miliyoyin mutane da yaƙi ya daidaita. A cikin wata sanarwa da ta fitar, shugabar ayyuka na musamman na ƙungiyar ICRC a Rwanda, Dorsa Nazemi Salman, ta yi kira ga masu fafutuka da su ɗauki matakan gaggawa don kare muhimman tashoshin wutar lantarki da ruwan sha da asibitoci. Tun dai a watan Afrilun 2023 ne dai Sudan ta fada cikin yaƙi tsakanin sojojin gwamnati da dakarun saka na RSF, waɗanda suka yi sanadin mutuwar dubun dubatar mutane tare da sa mutane miliyan 12 ƙauracewa matsugunansu. Ƙungiyar agaji ta ICRC ta jaddada cewa a ƙarƙashin dokar jin ƙai ta ƙasa da ƙasa, muhimman ababen more rayuwa kamar tashoshin wutar lantarki da na ruwa na daga cikin gine-ginen fararen hula da ya kamata a kare su daga hare-hare. Jihar Uttarakhand da ke arewacin Indiya ta sanar da fara aiki da sabon kundin tsarin iyali wanda zai maye gurbin dokokin addini, lamarin da ya haifar da damuwa sosai a tsakanin tsirarrun musulmi na ƙasar. Wannan kundi da aka fi sani da suna UCC ya haramta auren mace fiye da ɗaya, kuma yana daidaita hakkin gado a tsakanin 'ya'ya maza da mata, tare da sanya tsarin sakin aure a hukumance maimakon a hannun namiji. Uttarakhand ta kasance jiha ta biyu a Indiya baya ga jihar Goa da ke kudu maso yammacin ƙasar wajen daidaita ka'idojin iyali, wanda jam'iyyar BJP da ke mulki ke neman aiwatar da shi a duk faɗin ƙasar. Dama dai tun bayan hawan sa karagar mulki a 2014, Firaministan Indiya Narendra Modi mai bin addinin Hindu ya sha nana ta aniyar haɗe dokokin aure da suke da gado a ƙasar da tafiyan al'umma a duniya, wacce a baya aka ɗora ta akan doron addini. Sai dai masu adawa da gwamnatin Indiya na ganin cewa an ɗauki wannan mataki ne domin kyamatar musulmi tsirarru waɗanda yawan su ya kai mutane miliyan 200. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Ƙasashe mambobin ƙungiyar tarayyar Turai sun cimma yarjejeniya a tsakaninsu don sabunta takunkumin da aka sanya wa Rasha tun bayan da ta mamaye ƙasar Ukraine. Cikin wani sako da ta wallafa a kafar X, shugabar diplomasiyar EU Kaja Kallas ta ce ƙasar Hungary ta sauko daga kujerar naƙi da ta hau kan sabunta takunkumai ga Rasha a yayin taron ministocin harkokin waje da ke gudana a Brussels. Tuni dai tarayyar Turai ta kakaba wa Rasha takunkumai har guda 15 tun bayan da ta mamaye Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairun ɗin 2022. Dama dai dole ne sai duk mambobin EU sun goyi bayan irin wannan shawara kafin aza takunkumai, kafin amince da ita ma dai a hukumance, ko kuma su daina aiki a ranar 31 ga watan Janairun ɗin 2025. Wannan na zuwa ne dai a daidai lokacin da ma'aikatar tsaron Rasha ta yi ikirarin kwato ƙauyen Nikolaev da Rinoda da ke yankin Kursk da sojojin Ukraine suka kama yayin farmakin da suka kai a bazarar da ta gabata. Ƙasashen duniya da dama na bikin tunawa da cika shekaru 80 da 'yantar da sansanin gwale-gwale na Auschwitz-Birkenau bisa halartar kusan mutane 50 da suka tsira da rayukansu daga azabtarwar 'yan Nazi a lokacin yaƙin duniya na biyu. Tsaffin fursunoni da suka tsira da suka samu rakiyar shugaban ƙasar Poland Andrzej Duda sun ajiye furanni a bangon sansanin inda aka harbe fursunoni da dama. Wannan bikin na haɗa tawagogin ƙasashen duniya 54, ciki har da Sarki Charles na uku na Burtaniya da shugaban Faransa Emmanuel Macron da kuma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, har ma dai da shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier.
Sansanin Auschwitz-Birkenau ya zama wata alama ta kisan kiyashi da 'yan Nazi suka wa Yahudawan Turai miliyan 6 da wasu mutane 100,000 waɗanda ba Yahudawa ba. To ƙarshen cikakkun labarin duniyar kenan.
Wanda Muhammad Awal Balarabe ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za a ji cewa a yayin da wasu Falasɗinawa suka fara komawa arewacin Gaza bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Hamas da Isra'ila, wasu ƙasashen Larabawa na kakkausar suka ne kan buƙatar shugaban Amurka na jibge wasu Falasɗinawa a wasu ƙasashen Larabawan. Shirye-shiryen labarin wasanni da mutum da duniyarsa da kuma wasiƙun masu sauraro za su biyo baya, amma kafin nan mu fara da batun zanga-zanga a Najeriya. A Najeriya dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun gudanar da zanga-zanga a sharkwatar 'yan sandan ƙasar kan zargin da ake yi wa 'yan sanda da cin zarafin jama'a da ma'aikata cin hanci da rashawa a shingayen bincike. Wakilinmu na Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ƙungiyoyin farar hula da ke rajin kare haƙƙin jama'a ne suka buɗe wannan shekara ta 2025 da wannan zanga-zanga, inda suka rinƙa rera takensu a lokacin da suka dumfari hedikwatar rundunar 'yan sandan ƙasar ƙarƙashin jagorancin fitaccen ɗan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore. Sun dai yi zanga-zangar ce suna nuna adawa da abin da suka kira sake maido da shingayen binciken motoci, waɗanda baya ga haddasa cunkoson ababen hawa a Najeriya suka zama hanya ta karɓar cin hanci da ake zargin 'yan sandan na aikatawa. Shingayen binciken da a baya rundunar 'yan sandan da kanta ta bayyana cewa ta kawar da su. Kuma Yahaya Abdullahi na cikin matasan da suka yi zanga-zangar.
'Yan sanda sukan wayi gari su zo su sa road block su ce a an samu wani, a'a wani an samu wani a rahoto na wani masaniya. Duk inda kake pushing ɗin mutum, in ka kai shi bango fa zai ce zai dawo ne. Dama yunwan cikinsa a yanzu ya ishe shi, harajin da ake ta kakaba masa ya dame shi, to ku kuma yanzu kun zo kuna ta matse shi. Gaya min ina zai dosa in ya rasa inda zai yi.
Abin da ya ƙara ta'azzara wannan al'amari shine tunkaran 'yan sanda da Omoyele Sowore, fitaccen mai fafutukar kare haƙƙin jama'an nan yayi, saboda ƙalubalantar 'yan sandan da ya yi a shingen binciken da suke gudanar da bincike da ya haddasa cunkoson motoci, inda ya kai ga ɗaukan su a hoton bidiyo, abin da ya harzuka 'yan sandan. Wanda ana isa cikin wannan zanga-zanga suka shigar da shi domin yi masa tambayoyi bisa ga gayyatar da suka yi. Deji Adeyanju lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin jama'a a Najeriya.
Abin da za mu iya mu ci akan maganan Omoyele Sowore, duk maganganun da yake yi da maganganu ne na inda ƙasa za ta samu ci gaba, inda za a daina zalunci wa 'yan al'umma. Saboda haka Omoyele Sowore bai cancanta da wannan zaluncin da aka yi mai ba. Ya kamata gwamnatin tarayya ta bashi haƙuri bisa ga cin zaluncin da aka bisa ga zaluncin da aka yi mai.
An dai ɗauki matakan tsaro sosai a ɗaukacin hanyoyin zuwa hedkwatar 'yan sandan ƙasar. Duka ƙoƙari na hana masu zanga-zangar isa wurin, wannan ya sanya wasu daga cikinsu sun kasa zuwa wurin da aka yi wannan zanga-zanga. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International a Najeriya da suka daɗe suna kamfe na tabbatar da cewa zanga-zanga 'yanci ne ga kowane ɗan ƙasa.
'Yanci ne na kowane ɗan adam ya iya fitowa ya faɗi albarkacin bakinsa kuma ya yi gangami na lumana da zanga-zanga ta lumana domin neman wata biyan buƙata ko kuma nuna murna da wani abu. A baya mun san yadda zanga-zanga take kasancewa a Najeriya, inda jami'an tsaro a maimakon su zama suna tabbatar da cewa masu zanga-zanga sun yi cikin lumana kuma ba tare da ɓata gari sun ɓata musu wannan zanga-zangar ba, su suna ganin kamar masu zanga-zanga kamar 'yan adawa ne. Alhali kuma ba haka ba ne. Kowane ɗan Najeriya yana da iko da 'yanci ya yi zanga-zanga ya bayyana ra'ayinsa cikin lumana.
Yayin da masu zanga-zangar ke ci gaba da cincirundu a sashin binciken masu aikata miyagun laifuffuka na rundunar 'yan sandan Najeriya, inda 'yan sandan ke yi wa Omoyele Sowore tambayoyi. Sun yi mashi tayin ba da belinsa, wanda har zuwa kammala wannan rahoto bai amince da wasu sharuɗan da suka gindaya masa ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da Najeriya, inda ministan cikin gida na ƙasar ya bayyana sakamakon binciken diddigi Kan kuɗin ƙasar, inda aka bankaɗo almundahanar kuɗi da wato ta kai miliyan 642 na kuɗin sifa a ƙananan hukumomi biyu a Damagaram. Bankaɗo almundahanar na baya-bayan nan dai ya ko kuma ta haifar da cece-kuce a ƙasar, musamman ma a tsakanin tsofaffin 'yan majalisun ƙananan hukumomin da kuma magadan gari, yayin da wasu ke cewa ya kamata dai doka ta hau kan kowa. Wakilinmu Larwa na Malam Hammi ya aiko mana da rahoto a kai.
Brigadier Janar Muhammad Tumba kenan, ministan cikin gidan jamhuriyar Nijar, yayin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida a kafar akwatin talabijin ta ƙasa a dab da ƙarshen makon da ya gabata. Fitowar da ke a jerin fitowar ministocin gwamnati da kowanne ke bayyana irin yadda ya jagoranci sarushinsa. Inda ministan ya ce babban al'amari shine yadda ƙwararrun masu binciken bin diddigin dukiyar ƙasa da cewar Inspector d'Etat suka bankaɗo yadda aka yi wa tanda da dukiyar ƙasa a ƙananan hukumomi.
Walalewa 287.
Walalewa miliyan 187, da'irar Damagaram miliyan 355, Tawa miliyan 244. Ya ce a gaskiya kuɗaɗe ne da suka cancanta a matso su, ba za mu amince ba, tunda tilas mu yi ma 'yan ƙasa bayani abin da aka yi da waɗannan kuɗaɗe.
Peuple nigérien de ce qui est fait de ces deniers.
To sai dai tuni wannan batu ya fara tada kura da muhawara a tsakanin 'yan ƙasa, musamman tsaffin 'yan majalisar ƙaramar hukuma kan zuwa tsoffin magadan gari da ma 'yan farar hula irin su Sadat Iliya Dan Malam na ƙungiyar MPCR da a baya suka yi tawaye kai game da kyakkyawan jagoranci.
Abin da muke gani kamar ma abin da aka ce an cinye gaskiya ya yi kaɗan. Lalle wannan hukuma ce ta gwamnati ta yi bincike ta kawo wannan sakamako yana da kyau. Ko da suka yi shekara 10, ka ga yin shekara 10 ma saba doka ne, saboda dokar ta ce shekara biyar biyar ne ake yi, amma aka zo aka yi shekara 10. Kai su a musu shari'a saboda a ba gawa kashi dan mai rai ya ji, kamar yadda ake yi a sauran ƙasashe na IOS. Kuma baicin kankanin hukumomi, a mai da hankali kan manya-manyan hukumomin su kansu har zuwa ma'aikatar shugaban ƙasa.
To ko yaya Magaji Ɗan Kaka, ɗaya daga cikin magadan gari biyar da ke a ƙarƙashin babbar da'irar ta Damagaram, ji da wannan labari?
Kuɗin sun yawa, sun ƙazanci. Yanzu a Alhaji miliyan 350 da wani abu a da'ira ɗaya, wannan dukiya ta talakawa ce, kowa da haƙƙin shi a ciki. Kai magabaci ka zo ka sa wannan abin gaba kai kadai. Muna siyasa sosai, amma karen da ya sha kwai ta kare akan shalar shi.
Abdul Abdul Fatah tsohon kansila ne daga ma'aikatar magajin garin da aka bankaɗo da wannan ta'asa na da ra'ayin cewa.
Mun yi so a daina barin jaki ana bugon tanki. Haƙƙi shi ko na allura ne. In dai na ƙasa ne, ai na ƙasa ne. Su wanda suke ƙololuwa, wanda suke ba da irin sharhi irin wannan, su kwara daga kusansu. Akwai dosiyika wanda 'yan ƙasa sun daɗe suna ƙaraji a kansa, amma shiru malam ya ci shirwa. Muddin ba a yi wani gagarumin hoɓɓasa daga ƙololuwa ba, talaka yana da shakku kan abubuwan nan, za a ga kamar ɓadda mai sahu ne ake.
Dokta Sallau Makeri ƙwararren malami ne daga jami'ar Damagaram sashen ilimin kimiyya da fasaha na ganin.
In ya kasance mayar ya yi ɓanna, suke akwai miyau da haki na hukuma na gwamnati, shine gubernar ko préfet, tunda suke da nauyin duk aikin da mayar zai sai an gabatar musu da shi, sun sa hannu su ma a sama. Kenan su ma ya kamata a bincike su a gani.
Kawo yanzu dai 'yan ƙasa sun kasa na zomo su ji a lokacin wani magajin gari ne aka yi wannan aika-aika kafin su yanke hukunci da irin abubuwan da suke iya danganta su da biri ya so ya yi kama da mutum. Alƙaluman da ka iya taimaka ma hukumomi cikin al'amarin tahiyar da bincike ga sauran ƙananan hukumomin. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu wato na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Gaba a cikin shirin za mu wato je yankin Gabas ta Tsakiya, amma kafin nan za mu tsayarta. To madalla.
Yayin da Falasɗinawa suka fara komawa yankunan su na arewacin Gaza a yau Litinin bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Hamas da Isra'ila, su kuwa ƙasashen Larabawa suna mayar da kakkausar suka ne bayan da shugaba Donald Trump na Amurka ya miƙa buƙatar jibge dubban 'yan Gaza a wasu ƙasashen Larabawa. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya duba mana martanin ƙasashen a cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga birnin Alƙahiran ƙasar Masar.
A daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da yin tutsu ga tanade-tanaden yarjejeniyar tsagaita wutar da ta cimma da ƙungiyar Hamas na ba wa mazauna Gaza damar komawa gidajensu a matakin farko na yarjejeniyar, bayan da ƙungiyar Hamas ta sako wani ɓangare na waɗanda take garkuwa da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya fito ƙarara ya nemi shugabannin ƙasashen Larabawa, musamman ƙasashen Jordan da Masar da ke maƙwabtaka da zirin Gaza, da su kwashe dubu dubatan mazauna zirin na Gaza su jibge su a ƙasashensu don a jefar da ƙwallon mangwaro kwama ya huta da ƙuda. Buƙatar da gwamnatin Biden da ta wuce ta ƙi amincewa da ita.
You're talking about probably 1.5 million people.
Ya ce a nan ina magana ne kan mutane kimanin miliyan 1.5 da aka ragargaza gidajensu, suke kwance suke zaune a dajin Allah suna ta mutuwa. Don haka ne na kira sarkin Jordan da shugaba Sisi ta waya na nemi da su kwashe mazauna zirin na Gaza su jibge sa ƙasashensu na ɗan lokaci ko ma na dindindin, domin tsawon shekaru wannan batun na zirin Gaza ya tada hankalin duniya. Don haka a gani na abu mafi kyau a nan shine a kwashe mazaunan na zirin Gaza baki ɗaya a kai su wani gurin don mu tsabtace gurin baki ɗaya.
We just clean out that whole thing. It's
Tuni dai ƙungiyar Falasɗinawa ta Islamic Jihad ta yi Allah wadarai da shawarar shugaban na Amurka, tana mai bayyana ta a matsayin ƙara goyon baya da kuma ƙarfafa gwiwa ga aikata laifuffukan yaƙin da Isra'ila ta jima tana yi. Ita kuwa ƙungiyar Hamas cewa ta yi shugaban na Amurka Trump yana ƙoƙarin wuce mai kora shafawa ne. Shi ma a nasa ɓangaren shugaban Masar Abdul Fattah As-Sisi cewa ya yi ba za ta taɓa saɓuwa ba wai bindiga a ruwa dangane da buƙatar ta shugaban na Amurka.
التهجير بالنسبة لنا احنا خط أحمر لن نقبل به ولن نسمح به.
Ita tilasta wa 'yan Gaza yin ƙaura zuwa Masar wani jallayi ne da ba za mu taɓa yadda a tsallaka shi ba, domin hakan babban hatsari ne ga ƙasarmu da ma ilahirin al'ummar Larabawa. Domin yin hakan na nufin kawo ƙarshen batun kafuwar ƙasar Falasɗinu baki ɗaya. Don haka za mu ci gaba da goyon bayan mazauna Gaza su ci gaba da bijire wannan shawarar don kuma tabbatar da ganin sun ci gaba da zama a ƙasarsu.
صامد ومتواجد على أرضه.
Shi ma dai Sarki Abdallah na Jordan siffanta batun ya yi da wani tarkacen mafarkin da ƙasarsa ba za ta taɓa lamunta ya auku a zahiri ba. Yana mai siffanta hakan da yin karan tsaye ga ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ita kuwa ƙungiyar ƙasashen Larabawa siffanta shawarar ta yi da wata mummunar cin amana da ba taɓa jinta a tarihi a tsawon ƙarni ba. Sai dai a hannu guda wasu masharhanta na ganin cewa in kaga kare na shanshana takalmi to ɗaukarsa zai yi, yadda ake zargin wasu sarakunan Larabawa da ke da maƙudan kuɗaɗe da amincewa ta ƙarƙashin ƙasa da shirin ba da maƙudan kuɗi ko nawa ne ga ƙasashen na Jordan da Masar, da ma yafe musu basussukan da suka kawo musu wuya, a madadin ƙasashen su amince da wannan buƙatar da a yanzu suke ta barazana da ƙarajin yin fatali da ita. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To idan shirin ya dawo nan Jamus kuwa, a yau 27 ga watan Janairu ne ake cika shekaru 80 da 'yantar da sansanin gwale-gwale na Auschwitz da ke wato da sojojin Nazi na nan Jamus suka yi amfani da shi wajen kisan kimanin mutane miliyan 1.1 a lokacin yaƙin duniya na biyu. Suleiman Babayo na ɗauke da rahoto a kai.
A garin Poland mai kimanin mutane 10,000 da Jamus ta kame a shekarar 1939, ta sake masa suna zuwa Auschwitz. A wajen sojojin Jamus na Nazi suka kafa sansanin kisa mafi girma a Auschwitz-Birkenau tun daga shekarar 1941. Sahihan bayanai da aka samu sun tabbatar da cewa 'yan Nazi sun hallaka kimanin mutane miliyan 1.100 Zuwa ƙarshen watan Janairun shekarar 1945, kuma galibi Yahudawa, amma akwai 'yan Roma da Senti game da wasu tsirarin al'umma. Me ya janyo aka yi a wajen? Me ya saka Auschwitz? An zaɓi wajen saboda ya kasance a tsakiyar Turai inda za a iya kai mutane ta jiragen ƙasa. Wannan na daga cikin abubuwan da aka duba. Christoph Haubner, mataimakin shugaban kwamitin Auschwitz na ƙasa da ƙasa, ya yi ƙarin haske.
Auschwitz ist so, wie Sie sagen, das Synonym.
Kalmar Auschwitz tana tafiya ƙud da